Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. 'Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine yadda za ka ɗora ma website ɗinka na VTU a BVN KYC features. Kamar yadda kuka sani, CBN sun saka dokan cewa ba wani website, wani manhaja wanda zai dinga generating account number ba tare da users nasu sun yi sa ainihin BVN ba. To wannan dokan tun a September shekarar da ta gabata aka sa shi, amma sai wannan shekaran ya fara aiki, wanda yanzu haka duk wanda yake da VTU website, idan dai ba a sa mai wannan BVN KYC features ba, to zai ga users ɗinsu ba za su dinga karɓar account number daga Monnify wanda za su dinga ainihin automatic funding na cikin application nasu ko website nasu ba. So wannan script ɗin old version script ne. So kamar yadda wanda yake old version script, so wannan script shine old version, amma wanda aka yi integrating nashi aka sa mai BVN KYC features. Akwai new version, version 6, wanda bai fito public ba. Duk wanda yake buƙatar shi sai dai ya je ainihin Top Upmate Software ya musu magana, wanda idan ka shiga browser ka ka rubuta www.topupmate.com a pejin su, idan ya buɗe za ka ga yadda za ka yi contacting customer service ɗinsu domin samun ainihin updated software nasu. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan aikin. Abin da za ka yi da farko shine ka je cikin cPanel naka kamar yadda za ka gani. Idan ka yi login cPanel naka, zai buɗe ma guri kamar haka. Abin da za ka yi na farko shine ka shiga wannan gurin, ka mayar da browser ka desktop site kenan, shine abu na farko da za ka yi. So yanzu zan mayar da browser wayar mu desktop site kamar yadda za ku gani. Ya buɗe mana, wanda muna da daman da za mu yi zoom, mu yi resume. So a bancin wannan, sai abu na gaba shine za mu shigo a file manager. So idan ka shigo a file manager, zai buɗe ma guri kamar haka. Sai ka zo ka shiga wannan folder na da aka rubuta ma public_html. To da zarar ka shigo wannan folder ya buɗe, za ka ga folders naka na ainihin tsohon script ɗinka nan kamar haka. So abin da za ka fara yi shine ka duba cikin trash ka gani ko da akwai wani folders wanda suke a nan. So idan akwai wani folders, za ka iya goge su idan ba ka da amfani da su, ba ajiya ka yi ba. Idan kuma babu, shikenan, haka ake so ganin shi empty. So abin da za ka yi shine za ka sake komawa ainihin wannan public_html ɗin, domin wannan script ɗin tsoho da yake a kai za ka goge shi. Idan ka taɓa, za ka zo nan, za ka ga inda aka rubuta select all. Idan da waya kake amfani ko, to sai ka yi select all. Sai ka zo nan daga sama, za ka ga ga delete nan. Sai ka yi deleting. Amma idan za ka yi deleting, kada ka yi skipping, kada ka yi skipping trash, kawai ka bar shi su je akan trash, saboda za mu dawo mu yi amfani da su. Da zarar ka goge su, shikenan, sai ka zo ka yi uploading na wannan sabon script ɗin wanda yake da BVN KYC features. Duk wanda yake da buƙatar wannan script ɗin zai mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Aka duba a comment section, za ka ga link ɗin da zai kai ka WhatsApp, ko kuma a description. Da zarar ka shigo, zai kawo ka cikin ainihin file manager naka kamar haka. So ta yanda za ka ga wannan script ɗin idan a ta WhatsApp muka turo ma, za ka shigo wannan folder da aka rubuta Android. Idan ka shigo folder Android, za ka ga media. Idan ka shigo media, zai buɗe ma, za ka ga folders, za ka ga WhatsApp, com.whatsapp, com.whatsapp, W4B. So wannan na farkon wanda suke da normal WhatsApp, wannan kuma wanda suke da business WhatsApp. So idan a normal WhatsApp ne, da zarar ka shigo zai ƙara nuna ma WhatsApp, sai ka buɗe, sai ka shigo media, za ka ga WhatsApp document. So a nan script ɗinka zai shigo. Idan ta WhatsApp muka turo ma shi, za ka gan shi kamar haka. To abin da za ka yi shi, sai ka zo ka yi uploading nashi, za ka ga ga nan yana shiga da kaɗan kaɗan. So bari in yi skipping ya gama, mu ci gaba. To kamar yadda za ku gani, ga nan ya gama loading, ya nuna 100%, ya nuna green. To shikenan, sai ka zo ka taɓa wannan gurin na ƙasa da aka rubuta Go back to home. To da zarar ya dawo da kai, za ka ga script ɗin kamar haka. Abin da za ka yi na gaba, sai ka yi extracting na wannan script ɗin. Ga nan extract. Ka yi extracting ɗin shi akan public_html. To kamar yadda za ku gani, ga nan ya extracting. Idan ya extracting, abin da za ka yi shine ka zo ka fara goge shi kanshi script ɗin da ka yi extracting, saboda mun extracting ɗin shi ya gama aiki. Bancin ka goge shi, sai ka zo ka goge wannan. Idan a ainihin idan script ɗin da ka yi website da shi tun farko a gurin mu ka saye shi, to sai ka zo ka goge wannan index.htm. Idan kuma ba a gurin mu ka sayi script ba, to dole za ka bar wannan, saboda landing page ne. Idan ka goge shi, CSS ɗin shi zai sauka. To dole sai dai ka shiga ka yi edit nashi, ka canza duka sunayen da ke a kai, ka sa naka. Amma idan already a gurin mu ka sayi script ɗin da ka yi website ɗinka na farko, to za ka iya goge wannan, saboda ya kasance ya sauƙaƙa ma wannan link ɗin, ba sai ka sake wani editing na home page ka sake canza sunaye ba. Sai kuma abu na gaba, ka zo ka goge folder admin, shi ma ka goge shi gaba ɗaya. Sai ka zo ka goge folder assets, shi ma ka goge shi gaba ɗaya. So duk waɗannan da muka goge akwai su cikin trash, saboda haka za mu zo mu dawo da ainihin namu da suke cikin trash. Sai ka shigo nan da aka rubuta view trash. To ga nan admin ɗinmu nan, za mu fara restore. Restore za ka shiga domin ya koma inda yake. Restore file. Ga assets namu nan inda shi ma sai ka yi restoring, zai koma can. Sai kuma wannan shi ma da muka goge index.htm, shi ma sai ka yi restore nashi, zai koma can. To yanzu mun riga mun gama. Sai kuma abu na gaba da za ka yi shi ne wannan folder na core. Wannan folder na core shi ma za ka yi restore nashi ya koma can. Bari mu dawo nan mu goge wannan. Shi ma za mu goge wannan folder na core, za mu goge shi. Sai mu zo trash mu maida namu. Ga nan restore, saboda database ɗinmu da yake kai ya koma. To kamar yadda za ku gani, mun riga mun maida folders da suke da muhimmanci a tsohon script namu, mun riga mun dawo da sunan. Za ku ga admin nan, ga access, ga core nan. To abu ɗaya da za ka canza shine login page. Idan kana so ka canza login page ɗin, za ka shigo nan inda aka sa mobile, sai ka taɓa wannan plus ɗin. Idan ya buɗe, sai ka zo ka taɓa wannan login, ga nan, sai ka taɓa jikin shi. Idan ya buɗe, ka zo nan, za ka ga nan login, sai ka zaɓi wannan login tree ɗin nan, sai ka shiga edit. Idan ka shiga edit ya buɗe, sai ka duba da inda ka ga an rubuta wannan Mamus Top Up ɗin nan, sai ka canza ka sa sunan website ɗinka. Nasir Jibiya. Sai ka ƙara dubawa daga ƙasa, akwai wani guri shi ma an rubuta Mamus Top Up, sai ka canza shi, shi ma ka sa sunan website naka. Akwai abin da nake so ku lura da shi wurin sa capital letter. In za ka yi rubutu, wannan arrow da kuke gani a nan, ga nan, in ka taɓa shi, duk letter, in dai da waya kake aiki, ka shigo gurin coding ɗin nan, duk ka taɓa wannan letter da yake bayan shi sai ya goge. To saboda haka sai ka lura, saboda duk abin da ya goge ka mayar da shi, ko kuma ana saura letter ɗaya ka goge, sai ka taɓa. Kamar yadda za ku gani, ku lura yanzu da nan gurin inda nake. Za ku ga ina taɓa wannan, za ku ga wannan ya goge. To sai na sake mayar da shi. To sai ku lura in kuna aiki, saboda by mistake kuna aiki za ka taɓa wannan sai wani abu ya goge wanda baka ma san da shi ba. Kuma kun san yadda harkan coding ɗin yake, programming, idan kuma ka goge by mistake, Za ka ga website ɗinka ba zai yi aiki ba. To dole sai kun lura da kyau. To shikenan, da zaran ka riga ka gama, sai ka zo ka taɓa wannan save changes. To daga wannan mun riga mun gama a saka ainihin script ɗinmu wanda yake da KYC features. Abun da kawai za mu yi, za mu koma mu bashi command wanda za su ba da damar wannan KYC features ɗin ya fara aiki. Abin da za ka yi, sai ka dawo ainihin home page ɗinka na cPanel. Idan ka dawo inda za ka shigo, sai ka nemo phpMyAdmin, sai ka shiga phpMyAdmin. Idan ka shiga phpMyAdmin, sai ka zo gurin database ɗin da ka buɗe database ɗinka. Misali, wannan shine database ɗin wannan website, sai in shiga. Da zarar na shiga, zai buɗe kamar haka. Idan ya buɗe, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka zo gurin subscribers. Gurin subscribers ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin. Idan ka taɓa wannan alamar plus ɗin, zai buɗe, za ka ga wani option ya baso a sama. Wannan option na column shi ma za ka zo ka taɓa wannan plus ɗin da yake jikin shi. Idan ka taɓa, za ka ga ya goge. So idan ya buɗe, za ka ga ya, sorry, ya buɗe, ba ya goge nake so in ce ba. Za ka ga wannan new. To wannan new nan za ka shiga, sai ka creating column wanda za su ba BVN KYC features ɗinka damar aiki. Sai ka zo ka taɓa add new. Da zarar ka taɓa add new, za ka ga a nan main page ɗinka ya nuno ma inda za ka yi adding new column. Sai ka zo nan, column guda uku ne za mu yi adding. Na farko ka yi adding ɗin SKYC, kamar yadda za ka gani, S small letter, KYC capital letter. Sai ka zo nan length value ɗin nan, ka sa shi 11, ka sa shi 11 kamar yadda za ka gani, ka sa shi 11. Shikenan, sai ka zo nan, za ka ga online transaction ɗin nan, ka yi ticking nashi kamar haka, sai ka zo ka yi saving. So mun yi creating column ɗaya, kamar yadda muka ce uku ne, saura biyu kenan. Sai ka zo ka ƙara taɓa new ɗin nan. Idan ka taɓa new ɗin nan ya kawo ka, sai na biyu SKYC date, kamar yadda kuka gan shi haka, haka za ka rubuta shi: S small letter, K capital letter, YC small letter, D capital letter, ATE small letter. Kamar yadda ga haka za ka rubuta shi. Sai wannan type ɗin nan, shi kuma wannan na biyu type ɗin, sai ka zaɓi variable chart, bar chart ɗin nan shi za ka zaɓa. Sai kuma wannan length nashi, sai ka rubuta mai 50. Sai ka zo transaction, online transaction, ka yi ticking ɗin default, ka bar shi a none. Sai kuma wannan collation ɗin, sai ka je ƙasa ka zaɓi inda aka rubuta Latin Swedish na farko, Latin 1 Swedish, za ku gan shi. To shi za ka zaɓa. Da zarar ka zaɓa, sai ka yi saving. Mun ƙirƙiri column biyu kenan, saura column ɗaya. Sai ka sake zuwa nan add new, add new, sai ka zo sai SKYC virtual account, kamar yadda za ku gan shi haka, haka za ku rubuta shi, virtual account ref, exactly kamar yadda kuka gan shi haka. Inda small letter yake ku sa small letter, inda capital letter yake ku sa capital letter. So sai wannan shi kuma, shi ma za ku bar shi a variable chart ɗin nan. Sai length and value, shi kuma sai ku rubuta 200, ka yi ticking online transaction ɗin nan, default ka bar shi none. Collation ɗin nan shi ma sai ka zo ka zaɓi Latin Swedish ɗin nan kamar yadda ka zaɓa a na biyu. So shikenan, sai ka yi saving. To da zarar ka yi saving, shikenan, ka riga ka ƙirƙiri column naka. Shikenan, ka riga ka gama aikinka. Shikenan, ka riga ka gama saka ma website ɗinka BVN KYC features. Abin da kawai za ka zo, za ka shiga, za ka gani ina website ɗin yake. In za ka zo ka yi login. Idan ka yi login, misali, bari mu gani. To idan ka yi login ya nuna ma haka, home page bai zo ba, to abin da za ka yi, za ka koma cikin admin dashboard naka. Saboda me? Mun canza script ɗin, dole home page zai canza. To za ka koma cikin admin dashboard naka, ka canza home page, ka shiga website setting, ka canza home page, ka koma home page 3 misali. Bari in koma admin dashboard ko. To wannan shine admin dashboard ko, zan yi login.
So da zaran ka shigo home page naka kamar haka, sai ka zo ka shigo admin dashboard naka, sai ka zo ka shigo website setting. Website setting, idan ka shigo website setting, za ka ga website style. To sai ka zo website style ɗin nan, in ka zo wannan home page ɗin, za ka ga home page style, sai ka mai sai home page 3, sai ka yi updating. So shikenan, mun mai sai home page 3, mun yi updating. So shikenan, idan mun koma za mu ga home page ɗinmu ya buɗe lafiya ƙalau, ya buɗe. So yanda za ka yi kai updating na KYC features shine za ka shigo nan inda da users ɗinka, da zarar users ɗinka ya shigo, zai ga inda aka rubuta add fund. Da zarar mutum ya shigo add fund, inda za a bashi account number, zai ga an rubuta mai generate account number. Sai ka taɓa generate account number, sai ka zo ka sa BVN naka, ka sa suna da number, shikenan, sai ka taɓa update. So wannan za ku ga ya nuna page kamar haka. To dalilin da yasa zai nuna page kamar haka shine ba a yi connecting ɗin shi da Monnify account ba kwata-kwata wannan website ɗin, shi yasa zai kawo ka guri kamar haka. Amma idan an yi connecting ɗin shi kuma ka riga ka sa kuɗi cikin dashboard ɗinka na Monnify account, to zai yi generating lafiya ƙalau, zai nuno ma successful, zai ba users account number. So wannan kenan. Yau idan wannan bidiyon ya burge ka, kai mana liking kuma kai sharing domin ƴan uwa su amfana. Mun gode sosai, mu haɗu a bidiyo na gaba.